Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran fa ta fara gajiyar da ƙasar mamaya, inda su da kansu yau ƙasar mamaya suka fito suka buƙaci duniya akan cewa su dakatar, wai a dakatar da ƙasar Iran da amfani da irin wannan missile ɗin. Wato jama'a, ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa kowane missile ɗaya idan suka yi ƙoƙarin harbe shi, to lokacin da suka dake shi, duk da wasu suna shiga suna faɗa ɗin fa, ko da an dake shi ɗin fa, suka ce wasu 'ya'yan bom ne a jikinsa wanda suke a tarwatse, wanda kuma kowane missile ɗaya yana amfani da wannan 'ya'yan bom ɗin sama da 150. Kuma daga an fasa shi, idan ya fashe ɗin, idan ya watsu a cikin gari, wato muguwar ɓanna ke musu. Inda suka ce ba su taɓa ganin Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da irin wannan bom ɗin ba, wannan missile ɗin ba, sai a wannan karan. Inda suka buƙaci cewa yana wahalar da su ga baki ɗaya, ko da sun fasa shi a sama, sun tare shi ya tarwatse, to zai baje ne. Idan ya baje kuma, duk inda ya faɗo bama bamai ne a gurin, kuma hakan yana sa suna asarar gidajensu da kuma mutane, inda suka fito suka faɗa, da kuma mutanensu, inda suka ce suna kira ga duniya akan cewa a je a zauna da Jamhuriyar Musulunci akan ta daina amfani da wannan missile ɗin, saboda yana mugun mugun wahalar da su kuma yana ɓata musu makamansu. Inda suka fito suka tabbatar da cewa da maharbe guda ɗaya gwara ma bashi ya faɗi, saboda idan ya faɗi ɗin nan, maybe a guri ɗaya zai tashi gabaki ɗaya. Amma ce suka ce amma idan muka tare shi a sama zai baje ne, idan ya baje kuma zai iya tashin anguwa su kutum, ko kuma ce ta da gida anguwa su kutum zai iya tashi, saboda zai yayyafe ne yadda kuka san ruwa. Abinda suka fito suna kira kenan. Sai na tuno ga kai, a ci gaba da addu'a dai, ana nasara fa, an shiga kuma fage, ba magana su ruwa ana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To yanzu yanzu nan ƙasar Iran ta yi wani sanarwa inda take cewa bata fara yin amfani da makamanta masu haɗari ba, amma ka yi mu karan bayani, ku bari mu karanta mu ji me aka cewa. Urgent, le ministère iranien de la Défense a déclaré que les armes avancées seraient utilisées progressivement. Téhéran affirme ne pas déployer l'ensemble de ses capacités militaires sophistiquées dans les premiers jours du conflit, évoquant une montée en puissance graduelle de ses systèmes d'armement les plus avancés. Wato, ƙasar Iran ta ce, har yanzu ba ta yi amfani da makamanta masu haɗari ba. Jama'a, ni tambaya ta guda ita ce, idan har Iran ba ta yi amfani da makamanta masu haɗari, irin ɓannar da ta yi a cikin ƙasashen Larabawa da kuma cikin base base na sojan Amurka waɗanda suke cikin ƙasashen Larabawa da kuma cikin ƙasar Isra'ila da kanta, irin ɓannar da ta yi. To idan ta fara amfani da makamanta masu haɗari, ya abin zai kasance? Kai, ni fa na fara jin tsoron Iran fa. Wallahi na fara jin tsoron Iran. Duk irin wannan ɓannar da ta yi, wai ba ta yi amfani da makamanta masu haɗari ba. Kan bala'i. To su waɗannan idan sun fito sai kaka kenan. Da Allah Iran, karki haɗa da mu, da Allah mu muna miki addu'a kuma muna baya gare ki, da Allah. Karki kuskure, da Allah ki haɗa da mu, haba da muna bayan ki mana. Ke waɗannan makamai, irin ɓannar da suka yi wanda duk duniya ta shaida, kuma kina cewa kuma ba ki fara yin amfani da makamai ki masu haɗari ba, sai kaka kenan. A wannan iskanci ne, ku ga mana ra'ayin ku a comment section.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa barkanku da wannan lokaci. Gwamnatin Iran ta hanyar Mujtaba ɗan marigayi Ayatollah Khomeini, ta bakinsa suka ce sun tabbatar da cewa sun yi gwaji na farko na makami mai linzami kuma wanda yake ɗauke da nukiliya, kuma gwajin da sun kai yayi yadda suke so, yayi daidai kenan. Idan wannan magana ta tabbata, Iran ta zamanto yanzu ƙasa wadda take da makami na nukiliya kenan. Idan Iran tana da makami na nukiliya, wannan yaƙin ya ƙara sauya salo a yanzu kenan. Duk wata ƙasa wadda take tsammanin za ta ci gaba da yi ma Iran barazana, ta yi ma Iran abin da ta ga dama, to abin da ya saura shine Iran ta yi developing capacity in makami mai linzami wanda zai ci kilanni kamar dubbai gomomi a ƙananan daƙiƙa, yana ɗauke da nukiliya. Ko ba Amurka ba, babu wata ƙasa wadda ta tsira game da Iran kenan. Allah samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, al'umman musulmi. To ga wata sanarwa daga cikin ƙasar Amurka, amma ku bari mu karanta mu ji me aka cewa. Après que divers médias aient rapporté que les stocks de munitions américains, y compris les missiles pour les systèmes Patriot et THAAD, s'épuisent, le président Trump a écrit sur Truth Social que les États-Unis disposent d'un stock pratiquement illimité et que les guerres peuvent durer éternellement. Bayan manya-manyan sojojin ƙasar Amurka waɗanda su ne suke kula da yaƙi sun ce ma shugaban ƙasar Amurka cewa makamansu Waɗanda suke halbawa domin su tare makamman da ƙasar Iran take halbawa sun kusa zuwa ƙarshe. Amma shi kuma shugaban ƙasa ya zo ya yi wa mutane ƙarya, ya ce wai ƙasar Amurka tana riƙe da makamai, har yanzu akwai waɗannan makamai ba su ƙare ba, sannan kuma Amurka za ta iya ci gaba da yin yaƙi har ƙarshen wannan yaƙi. Jama'a, ƙarya ne shugaban ƙasa yake yi. Ba ta yiwa ne sojawanka su zo su gaya maka cewa makamansu su yi kusan ƙarewa, kai kuma kai da ba ma soja ba, ka da ma alaka da harkar soja, kai ne zaka zo ka ce wai akwai makamman. Ƙarya ne yake, yana so wai ya razana ƙasar Iran ne. Alhali kuma an ce kamin ma wannan yaƙin ya fara, Iran ta yi calculé in duk wani makami wanda Amerika za ta yi amfani da shi da kuma wanda take da shi a cikin reserve. Iran ta auna ta ga cewa kamin a ce wata ɗaya makamman Amurka duk sun ƙare, ba ta da komai inda ba makamin nukiliya ba. Shi yasa Iran ta ce wannan yaƙin ba za a tsaida shi ba, za a ci gaba da yin shi. Kuma yanzu gashi nan sojawa suka zo suka wallafa a doron duniya, suka faɗa ma duniya. Amma shi kuma shugaban ƙasar Amurka wai cewa yake wai ƙarya ne. Sojawanka zaka ƙaryata su da su ne suke makamman, su ne suke ƙirƙira su, su ne suke biske filin daga. Kai da sai da a zo a yi maka rapport, a yi maka bayani. Wala Amurka tana cikin matsala. Allah ya taimaka ƙasar Iran. Allah Ubangiji dai ya taimaka ƙasar Iran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Ga wani zazzafan martani wanda hukumomin ƙasar Iran suka tura ma duniya. Amma kafin mu yi karan bayani, ku bari mu karanta mu ji me aka ce. Ibrahim Rezai, le porte-parole du comité de la sécurité nationale du Parlement iranien, a déclaré: «Notre bataille se mène contre l'ennemi sioniste et l'Amérique, mais nous frapperons quiconque se joindra à cette bataille.» Wato yace su yaƙin da suke yi suna yin shi da ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka. Amma yace duk ƙasar da ta kuskura ta sa bakinta akan wannan yaƙin ko kuma ta kama ma Amurka da Isra'ila, to yace a shirye suke da su kai ma wannan ƙasar hari a duk inda take. Jama'a, billahi lazi, ƙasar Iran dole ne a yi respect ɗinta, dole ne a yi respect ƙasar Iran, saboda yau ƙasar Iran ta nuna ma duniya cewa ita ƙasa ce mai jin kanta, kuma ƙasa ce wadda take iya tsare al'ummata kuma da ta tsare kanta, saboda ta ƙi ta yarda da cin mutunci. Ita ɗaya ce ƙasa daga cikin ƙasashen musulman duniya baki ɗaya wadda ta ƙi ta kaskantar da kanta ma waɗannan arnawan da waɗannan azzaluman mutanen. Ita kaɗai ce. Duk sauran su Turkiya duk magana banza ce. Wallahi ni Turkiya ma na raina ta wallahi. Su Turkiya da sauransu duk magana banza ce. Duk abin da Turawa suka ce su yi, kawai aikata suke yi. Amma ita ƙasar Iran ita kaɗai ce ƙasa a doron duniyar nan na musulmai wanda ba Amurka bai isa ya sa ta yi ba, haka ɗan Isra'ila bai isa ya sa ta yi ba, haka ɗan Europe. Ko ina kake, in dai kace zaka sa Iran ta yi abin da bata ga dama ba, to ƙarya kake yi, baka isa ba. Shi yasa suke so su rushe ta, saboda suna ga cewa idan sun rushe ta, sun rushe addinin musulunci, kuma ƙarya suke yi. Billahi lazi ba za su iya ba. Ku ga min ra'ayin ku kuma section. Allah ya samu dace.
Salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Sako ga waɗanda suke addu'ar lalacewa ko ƙasa ta lalace. Ku diba ku gani, wannan Tel Aviv ƙasa ce daga cikin garuruwan Isra'ila, yadda wannan yaƙin ya maida ta wata ƙasa maƙabarta. Mu ji tsoron Allah, ba don wani abu ya kubce maka ba na siyasa za ka yi ma ƙasarka muguwar addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare ƙasashenmu. Ku kalli wannan bidiyon ku gani, yalla zai zamanto izina ga waɗanda ke addu'ar yaƙi ko da yaushe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a. Wannan yaƙin da ake ta gwabza tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen azzaluman, to wannan yaƙin ba ma fara ba. Sannan kuma Iran tana nan ga yin wani salon yaki wanda kamin su arnawan su je su gane sun makara. Abin da ya sa na gaya muku, ku duba na abin da aka rubuta. Yanzu Iran tana iya ta turo jirgin ta mara matuki wanda duka duka kuɗin shi bai wuce 20 mil euro ba. 20 mil euro. Sannan kuma ƙasar Isra'ila kuma ƙasar Amurka Su kuma sai su halbi makaminsu wanda tsadar shi ya kai kimanin euro miliyan 4, su tarwatsa shi. Wato Iran tana nan ga yi musu wayo da abin da ake cema la guerre d'usure. In halbo maka abu wanda duka duka kuɗaɗen shi kamar misali bai wuce 200 ba, sannan kuma kai kuma da na halbo ma sai ka tare shi, amma makamin da za ka tare shi da shi, shi kuma ya kai tsada wajen 1000. A cikin su waye ke yin asara? Amurka da Isra'ila ce suke yin asara, ba Iran ba. Sannan kuma lokacin da makamansu za su kare, a wannan lokacin ne Iran kuma za ta fito da makamanta masu tsada kuma masu gudun dogon zango mai nisa, wanda da wuya a yi interceptation su. Wannan lokacin kuma da Isra'ila da Amurka makamansu wanda suke tulla su tarwatsa wannan makamin ya kare. Ke wannan lokacin ne Iran za ta nuna musu fuskarta na ainihin cewa ta shigo cikin wannan yaƙin gadan-gadan. Allah ya ɗauka ƙasar Iran, kuma Allah Ubangiji ba ta nasara.
To fa, a nan Isra'ila ta koka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda Isra'ilan ta ce a Jamhuriyar Musulunci tana amfani da makamai wanda suka saba dokokin duniya. To kun ji fa, ta ji ruwan wuta iya wuta, ta ji azaba iya azaba. 'Yan mamaya, 'yan share guri zauna suna cewa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran wai makaman da take amfani da su sun saba dokokin duniya. Me za ku ce ne al'umma a nan wajen? Ko sun manta da Falasɗinawa? Sun manta da irin abubuwan da suka dinga wa Falasɗina, sai yanzu za ku ce makamai sun saba wa dokokin duniya na Jamhuriyar Musulunci ta Iran? To ku duba kafafen watsa labarai na Isra'ila inda suka rawaito cewar ga wanda suka kwanta hagunan a ƙasar. Iya wa'annan a har-haren da aka kai jiya aka wayi gari yau su ne wai wa'anda aka suka kwanta hagu a ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, inda kafafen watsa labaran 'yan mamaya Isra'ila kenan suka rawaito cewa wa'annan mutanen wai su suka kwanta hagu. Me za ku ce a nan al'umma? Ku yi mana sharing, ku yi mana following, iya following, ku yi mana liking, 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 ikai inda ba a zato. Allah ya ɗaura musulunci akan kafirci, Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan dukkan wani kafiri, akan dukkan wani azzalimi, don albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon sun samu nasarar tashin manya-manyan barikin sojoji na ƙasar mamaya na Ofa Galili, wanda yake ƙarƙashin garin Galili kenan, wato Ofa da Nafa. Wannan manya-manyan defense ne na ƙasar mamaya wanda suka tara Merkava Merkava ana tunanin sama da 1000, da kuma kayan yaƙi da kuma ɗaruruwan sojoji domin ƙoƙarin kare bododi wanda suke da su tsakaninsu da Lebanon. Inda dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon suka fito suka tabbatar da cewa sun yi amfani da missile missile da kuma jirage marasa matuƙa sun tayar da wannan barikin sojojin gabaki ɗaya, inda kuma suka ce target ɗinsu na gaba shine Golan High, wato Golan High suke so su tayar, wannan babban babban tsibirin wanda yake hannun ƙasar mamaya, wanda ta ƙwace shi a hannun Siriya, wanda suka ce ba abin da ya dace yanzu illa iyaka su kai masa manya-manyan hare-hare, su tabbatar da cewa duk wani na'urori, wato na'urorin leƙen asiri da kuma abubuwan kariya da kuma na hangen nisa wanda ƙasar mamaya take ji da shi a Golan High ɗin nan, to yanzu abin da za su yi kenan, wanda ana tunanin cewa yau ɗin nan cikin dare dakarun musulunci na Lebanon za su yi ƙoƙarin farmakar wannan gurin, ko kuma a ce already sun fara farmakar su. Wannan mun kawo muku labarin wayanda suke amfani da missile missile ne da kuma jirage marasa matuƙa. Amma fa har yanzu ana nan ana ta fafatawa dai a bakin bodar Lebanon din da kuma ƙasar mamaya, inda ana nan ana ta barar da tankokinsu da kuma sojojinsu, wanda kun san da cewa dama ba su iya faɗa ta ƙasa ba. Wancan karan ma ba ƙaramin asara aka yi musu ba, inda dakarunmu suke ta samun nasara a kansu, wanda za mu iya cewa saura kaɗan insha Allah dakarunmu za su kutsa su shiga ƙasar mamaya su ƙwace ta gabaki ɗaya, kuma su taimaka wa 'yan uwanmu na Falasɗin. A ci gaba da addu'a, ana nasara.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.